Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare a daidai wannan lokacin. To yau za mu yi bayani ne akan yadda idan aka kira wayan mutum, kai ma za ka ji wannan kiran da ake yi domin ku ji wannan maganan da ake yi. To amma wannan abin da muke koyarwa ba wai muna yin shi ne don a cutar da mutane ba, a'a, wai kuma domin ku san a yadda ake yi ne a daidai wannan lokacin. To muna da hanyoyi biyu, bari mu shiga ta farko. Wa hanyar mu ta farko to shine a shigo calling phone. Yauwa, daga nan sai a zo a taba a nan kasa. A nan kasa akwai inda aka ajiye wannan abin. Yauwa, sai a taba wannan gurin. Sannan a zo a shiga wannan call setting. A taba shiga, sannan a shiga wannan calling account. Bayan an shiga, to sai a zabi wannan layin da ake so a amfani da shi, tunda ni layi biyu nake amfani da shi. To sai mu shigo na farko Glo, sannan sai a shigo call forwarding. Call forwarding. An kun gane gurin? Yauwa, sai ku taba shi. Sai dan yi searching ne domin ya ga ko an yi ne ko a'a, sai yanzu ne za a yi. Yauwa, kun ga kenan ba a yi ba. To shine sai a shigo wannan always forward. Kun ga na farko a saman nan. Yauwa, sai a taba shi a shiga. To a nan gurin ne za a saka wannan number da ake so a saka. Idan ma baka da number a kai, to za ku iya taba nan gurin. A nan. Idan kuka taba, za ku ɗauko shi a cikin contact naku. Yauwa, a nan gurin kun ga contact a nan a rubuce. Idan kuka shiga, za ku iya ɗauko shi a ciki. To amma saboda ni ba da shi zan yi amfani ba, sai in saka shi a kai. To misali bari mu haɗa, sai mu sa 08022225099. To kun ga wannan wurin, sai a nan gurin mu danna turn on. Bari yadda yi searching domin ya nuna mana ya shigo ko a'a bai shigo ba. Sai dan yi searching a nan gurin. Ko matsalar network ne ba mu sani ba. Yauwa, kun gani? To a nan yana nuna mana network or SIM card is error. To bari mu fita, komar da wannan turn off ɗin domin mu je mu shiga MTN ɗin, domin shi ne kuma jin daɗin amfani da shi. Yauwa, mu koma sai mu shiga MTN. Sannan kamar yadda aka shiga call forwarding. Shi ma zai ɗan yi searching ne. Yauwa, sai a shigo na farkon nan, sai a saka nambobin. Yauwa, sai a shigo turn on. Yauwa, kun ga nan gurin ya nuna mana ya shiga kenan, tun daga shi nan an ce mana turn off. To ba ma son mu turn off nashi. To daga nan ne idan aka kira, duk kiran da aka yi a wannan layin, to shine ana nufin ana bugawa, to yana shiga wayan, kai ma wayan naka zai na dinga shiga. To idan kuma kana so ka cire fa, sai ka shigo nan gurin inda muka shiga ɗazu, sai mu shiga call setting, a shiga calling account, sannan a shiga MTN. Yauwa, a ƙara shiga call forwarding. Yauwa, to sai a shiga na always phone, sai a komar da shi turn off domin wannan number ya fita ko kuma ya fita a wannan tsarin da aka saka. Yauwa, kun ga ya koma turn off. Idan kana so za ka iya goge wannan ɗin, sannan kai canceling ka fita. To wannan shine hanyar mu ta farko da muke magana a kai. Yauwa, to yanzu kuma hanyar mu ta biyu, to shine za a danna ne ta nambobi. Bari mu shiga. Yauwa, phone, sai a danna star star. Yauwa, idan aka danna star star, sannan a danna 21 star, sannan sai a danna 0 8 0 domin mu saka wannan number 2 22 50 99, sai a danna hash, sai mu yi calling, mu zo nan gurin. Yawwa, kun ga sun rubuta "Call forwarding registration was successful." Yawwa, sai a danna shi. To wannan shine hanyar mu ta biyu. To daga nan kuma idan ana so a cire fa, shi ma sai a danna hash 2 1, a'a, ba haka ba, hash hash ɗin guda biyu ne, hash hash 2 1, sannan a sa star, sai a danna 0 8 0 2 2 2 2 50 99, sannan sai a danna hash domin a cire wannan. Yawwa, sai a calling. Yawwa, an rubuta "Call forwarding erasure was successful." To wannan shine hanyar mu ta biyu wanda muke magana a kai. To dan Allah dan Annabi, kada ku yi amfani da shi ta hanyar da bai dace ba.